Hutubar mu tana bayani ne akan abin da muka tattauna satin da ya huce, hutubar da ta huce. Na dawo da wannan hutuba ne ba don komi ba saboda wato zancen jama'a na suna buƙata a sake maimaita ta, da yake hutuba ce mu'asira wadda tana bayani ne akan lokaci, hali da muke ciki. To lallai hutuba ce da take bayani akan wato shaye-shaye a jimilce, duk wani abu wanda yake iya buga hankalin ɗan adam, ya buga mai ƙwaƙwalwa, to hutuban nan tana bayani akan shi. Na farko dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa duk abin da yake samun mutum maye, kamar mutum ya yi su, to ya zama haramun, ya zama haramun. Duk abin da za ka shan shi, bayan ka sha shi zaman to ya juya maka ƙwaƙwalwa, haramun ne. Ba wai sai ka sha giya ba, ko ka sha ƙwaya, ko wani wiwi, ko tramol, ko wane ne, a'a, duk abin da za ka iya sha ya buga maka da ƙwaƙwalwa, to ya haramta. Saboda menene? Lokacin da kwakwalwar nan taka ta gusa ko hankalinka ya dan gusa, to ba shakka za ka iya faɗa ma wasu abubuwa da a ce kana da hankalinka lahiyayye ba ka iya yin su. To kaga tun nan in ka duba da kanka, za ka iya ba kanka amsa cewa, ko kuma za ka iya ikna'in kanka cewa yin haka haramun ne. Ba shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya dawwama akan shaye-shaye, duk abubuwan da suke sa shi maye, ya dawwama akan shi har ya mutu a kai, to ba shakka wannan mutum zaya wulaƙanta ranar tashin kiyama. Yana daga cikin wulakancin da za a yi mai dai, na farko shi dai zai shiga huta, ba wani zancen aljanna. To sannan bayan ya shiga hutan kuma za a bi shi da wulakanci da kaskanci. Misali yanzu ka auna, yana da bambanci wanda za a ɗauka prison yau a kai shi, a bashi abinci, lokacin sallah a bashi dama ya je yi sallah da sauransu, ba tsangwama shi, ba komai, shi dai kawai yana gidan kaso ne, an dai hana mai hita. Yana da bambanci da wanda za a kai gidan kason kullum a bi shi da bugu, a wulakantar da shi, a sashi aiki na wahala, na wulakanci, a wulaƙanta shi. To kaga shi kamar abubuwa guda biyu ne suka tattaru da shi. To wanga masu shaye-shayen suna cikin wanda za su wulaƙanta cikin hutar jahannama, duk da yake ita huta duk wanda ya shiga to ya riga ya wulaƙanta. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana shayar da su da wani abu da ake ce matinatul khabal. To shine sahabbai suke tambaya Annabi, menene ake nufi da wannan tinatul khabal? To shine wasu daga cikin malamai suke cewa shine araqu ahlin nar, wato shine zuha da za ta yi ta zubowa ta kyan huta. Shi dan huta ba zuha ba, komai nashi, komai nashi abin tsantsani ne dan huta. To su zuha su ga baki ɗaya wadda take kwarara, ita za a ɗebowa ana kawo masu waɗanda masu dawwama cikin shaye-shaye, in ma shan abin shan ƙwaya ne, ko kuma shan giya, ko kuma har shan sigari ga baki ɗaya ma, duka yana daga cikin wannan abubuwa. To kaga wasu sai suka ce a abin da ake nuhi da shi shine usaratu ahlin nar, shine amai da ƙyan huta za su yi ta yi, su zo suna amai cikin huta. To wannan aman da za su yi shi za a kwasowa ana kawo masu shaye-shaye. Allah ya sauwaƙe. Don haka za mu iya tambayan kanmu, ya za a yi ɗan adam, Allah ya baka hankali, kana da hankali wanda gashi Allah sai da ya baka, alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Allah shi ya hahau da surarka, ya tsara ta, yayi ka yadda ka hiton na haka Allah yake so ya ganka. To amma ya za ka zo ka jefa kanka cikin abin da ya shayi shayi shayi? To kaga in muka duba akwai mashakil wanda in suka kunno kai cikin al'umma, wasu kai tsaye ana yi ƙoƙari a samu musu hulul, a yi maza maza a gano a kashe wannan matsala. Kamar misali yanzu gobara ta kama wani gida, la Allah, a ce wani gida ya kama da huta, shin zuwa na za mu yi mu gane menene ya kawo hutan wannan? Kaga wannan magana bata tasowa. Abin da za mu yi, mu nemi ruwa duk inda suke mu kashe hutan. Bayan hutan ta mutu, yanzu mu gano menene ya kawo huta. To akwai mashakil da su kuma ana nemo asbabikin su, in baka samu asbabikin su ba, baka iya samu hallikin, wato ka samu menene ke kawo ga matsala.
To in dai abu kaza ne ke kawo, bari mu zo mu magance shi, mu juye shi, sai matsala sai ta mutu. To ita shaye-shaye yana daga cikin abubuwan da za a iya gano, yana da kyau a gano me ke kawo su. Iya bincike da masana suka yi, ƙwararru ta wannan ɓangare, sun kace yana daga cikin abubuwan da yake kawo shaye-shaye shine suhbatu su, wato biyan lalan abokai. Shi wajen lalan abokai wanga ba wai sai ƙananan yara ba ma, da girman ka da komai ma yau ka mallaki hankalin kanka, in ba Allah ya maka tsaye ba, in har ya zami da cewa kai kana mu'amala da miyagun mutane, to za in har suna ta'amuli da abin da ya shayi shaye-shaye, to wani lokaci za a same ka ciki tsundum, za a same ka ciki. To musamman ga yara waɗanda ba su mallaki hankalin kansu ba, ƴan 15 ans zuwa ƴan 17 ans, 18 ans, har zuwa ƴan 20 ans wanga duka ga wannan lokaci malamai na tarbiyya suna nuna cewa yaro kwakwalwar shi tana caji ƙwarai da gaske, kuma tana da zafi sosai, sannan kuma yana da abun da ake ce kamar muyuli, kamar yana karkata akan wasu abubuwa, kuma yana yawan son abun da duk ake ce kamar jadid ne, sabon abu, yana buƙatar sabon abubuwa. Yan abokai ne, yana nan bukoki, yanzu ya da son kamar abokan shi bayan masu yan bukoki, ya da son ya je Lazare ko Bubiyal ya samu sabon abokai a wannan lokaci. Sannan kuma ga wannan lokaci ne magana iyayen shi ba ta cika tasiri a gare shi ba sama da magana abokan shi. Baban shi ya iya ce mai, "Wani, da Allah ka je ka yi aiki kaza." Abokan shi ce, "Kai wani, lokaci kaza muna buƙatar ka waje kaza zamu." To ya yadda aikin baban shi. To ga wannan lokaci kai dattijo ya za ka yi ta'amuli da shi? To dole ka gano wa'annan mutane, sannan kuma dole ka gano irin yadda ya kamata ka mu'amalance shi. To don haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da misali, yake ba da misalin majalisi na ƙwarai da lalan majalisi. Misali wanda muke ke ce mafada, wanda za a zo a yi ta hira ana wane ne. Ya ce shi waje na kirki, ya ce yadda ka misalin shi kamar ka yi abuta ne da mai sai da turare, wanda yake sai da turare. Ya ce mai sai da turare in ma ya baka turare kyauta, ka zo wajen shi ka mai ziyara, ya ɗauki turare ya baka kyauta ka sa ga jikinka, in ka shigo jama'a ana jin kamshi, ko kuma ka sayi turaren daga gare shi. "Wane, nau kake sai da abu kaza?" "Ina sai da shi jikka 5." "To sai da min." Ka doka tun daga shago ma ka fashe ka fara sawa, ka shigo mutane a ji kana kamshi, a wasu na tambaya wani irin turare ne. Abu na uku, ko kuma a shi bai baka ba, baka sayi ba daga gare shi, zaman da kai cikin shagon shi da ya zamana cewa turare kala-kala yana ciki, to sai ka ji in ka fito daga wajen shi ka zo cikin wata jama'a, sai a yi ta tambaya, "Kai wani, wani irin turare ne kasa?" Sai kana cewa, "A'a, wallahi ban sa turare ba, kawai wajen wani ne nije, saboda wajen shi yana sai da turare ne, wani mai turare wajen shi nake." To kaga wanga shine alama, ko in ce wanga shine misali na mutumin kirki. Shi mutumin kirki in kana tare da shi, wato zaka karu da abubuwa da yawa, zai maka nasiha, zaka fahimta abubuwa da yawa na rayuwa, zaka gane kuma matsalolinka wanda ta hanyar shi kuma zaka gyara. Wanga shine amfanin mutane na kirki. Shi kuma lalan mutum, sai Annabi yake ba da misali, ya ce kanafikhil kir, kamar misali yanzu, misali mu ɗauka kama mai harakan abun ga kira, kamar makeri misali. Ya ce shi kaga kuma ba wai ana kaskantar da wannan aiki ba ne, misali ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake badawa. Ya ce shi wanda ya shayi kamar mai aiki na kira, ya ce na farko in ka zo wajen shi ka ce ka mai ziyara, yanzu ka shiga nan katako wayanda suke buga karhe kinnan, sai ya yi sha ana bugawa ana bugawa. Sau da yawa in ka diba, in ka ga mutane kusa gare su, to abokan aikin su ne masu wannan aiki sau da dama. Amma wanda ba aikin shi ba ne, na farko in ya zo ya zauna, na farko abin da zai iya samun shi, ko cikin karhin da ake buga ko hutan nan da ake furawa kenan, kaga ta tumanyo ta faɗo ma mutum ga riga ta ƙone shi. Wannan sau da yawa irin haka ta faru, ta ƙone ma riga, ƴar rigar da kake ji da ita kila. Sannan ko kuma a'a, wannan mutum ya zamanto kai bai ƙone ka ba, amma zaman da kai ka ɗauki dogon lokaci, zai kai in ka yi sallama da shi, "To wane, na zo dai ne in ziyarce ka, to sai an jima." Ka bar shi ka tahi, da ka shigo cikin jama'a sai su ce kana ce suna ce, sai ka ji suna ce maka, "Wane, wallahi kana wani ƙari, ina ka ɗauko wanga abu?" To kaga wanga shine alama mutumin kirki da kuma alama lalan mutum. Shi lalan mutum, wallahi azim, babu abun da zaka karuwa da shi sai kaskanci. Duk lokacin da ka hada alaka da mutumin banza, babu inda zai kai ka sai cikin kaskanci, da mutuncin ka sai ya zuban ma da mutunci.
Dan haka inna hadainahu sabil imma shakira wa imma kafura. Kai ɗan adam kana da hankalinka, kai da kanka. Sau da yawa son raye muna yawa, wayanda suke samu hanya sai mu ga kamar su suna muna katsalandan cikin rayuwarmu. Ba su ce mu ba su wani abu ba, ba su ce mu biya su ba. Laihi kai kayi abu wanda babu kyau, wani ya ce ma wani gyara abunka, a'a, kai yanzu wajen ka wanga shine mutunan banza. Amma shi wancan da ke tura ka imu wani kaza, bar yadda da abu kaza, wani mutunan banza ne kaza, to kai wajen ka shine na kirki, saboda in kayi laihin baya nuna maka. To al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Kenan sau da wannan abutan lokaci zai zo kai da kanka, wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takhadtu ma'ar rasuli sabila. Ka gani Ubay bin Khalaf da shi da Uqbah bin Abi Mu'ayth, ka duba abokai ne, amma kaga da ya zamanto abokan ba ta kirki bace. Ubay har ya musulunta, wancan Uqba ya je lalata mishi tsari saboda yana son Uqba. Kaga ƙarshe ne shi ya yi abinci, gashi kahiri ne, ya zo wajen Annabi ya ce ma Annabi, na yi walima, amma Annabi, in kowa ya zo duk duniya, in har baka zo ba to na yi hasara, amma in kowa bai zo ba, in dai har ka zo Annabi, to wallahi alhamdulillah na yi najahi. Ka duba, ba musulmi ba ne. Annabi ya karɓi da'awa, kuma Annabi ya zo, Annabi ya ce mai uku ba ma ana bi akili ta'amaka hatta tashhada anni rasulullah. Ya ce ni bani ci abincinka sai ka shaida cewa ni manzon Allah ne, kai imani da Allah kuma ni manzon Allah ne. Uku ba ya yadda, ya ce ya yadda, yan musulunta. Annabi ya ci abinci, ya mai addu'a. Yanzu bayan Ubay bin Khalaf ya dawo da balaguran shi, ya zo yake ce mai, aka ce mai ai abokinka ya musulunta, abokan juna ne. Ya ce mi an ka ce musulunta? Ya zo ya samu, ya ce mashi ya uku ba, ya ce na'am. Ya ce ta'ami wa ta'amaka haram, sharabi wa sharabaka haram, hatta tadhhaba ila rasulillah fatabsuka fi wajhi. Ya ce abinci tsakanina da kai mu ci tare cikin kwano guda daga yau haramun ne. Tahiya da muke yi da sha da muke yi cikin kofi guda daga yau haramun ne, ni da kai ba ni ba kai, sai ka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ka warware musuluncin nan da ka yi, sannan kuma ka wulaƙanta Annabi. Uku ya tashi ya zo ya samu Annabi cikin majalisi, ya yi abin da Ubayi ya tura shi. To shine Allah ya saukar da wannan aya, wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma rasuli sabila. Lokaci na zuwa shi uku bakin Allah ya ce zai cizo hannun shi, kenan alama ce ta hasratu wan nadama, kamar nadama ce yayi, inda ya sani da bai riki Ubayyi ba matsayin aboki, saboda ya jefa shi cikin musiba. To sai dai matsalan lokacin da muke ganewa wani ya jefa mu matsala, wani lokaci haraka ta ɓaci kenan, Allah ya kiyaye. To don haka jama'a musulmi, wato abubuwa da suke kawo asbab da suke kawo fadawa cikin mukhaddirat shine iya binciken da malamai suka yi shine yawanci suke cewa shine lalan abokai kamar yadda muka ji. Na biyu shine kuma fada mashan sigari. Sigari, malamai wato masana na duniya, manyan-manyan kubara sun ka ce kashi 100 cikin masu shan giya da masu shan manya-manyan kokayin, sun ka ce kashi 100 daga cikinsu an samu kashi 25 sai sun fara da sigari. Daga sigari ne in ta karɓe su, sai ya kai lokacin da sigarin nan ba ta yi musu magani, sai an ɗan ƙara da abin da ya yi ƙarhi. To babu sigarin da take da ƙarhin sai ƙwaya, to sai kaga an fara. To kenan jama'a, wannan nukta ta farko ta shaye-shaye ita ce sigari. Abin da ya yi wajibi a kanmu shine a nisance ta, babu kyau. Ya ma ishe kama ƙaramin takadiri. Misali, sau da yawa nan kuna gani nan mashayin sigari gawan shi ba ma sai an faɗa maka ba. Wayanda suke mai wanka Allah Allah suke so jayo tiyo a wawwatsa mai su ita, saboda ni lokacin da ya mutu nan duk abin da ya shaye wannan sigarin da komai kana gani duk yana zubo mai, ya bata mai likafani. To kai haka zaka zo ka fuskanci mala'iku? Ka ba kanka amsa mana. Ana so ka iske su da wato cikin turare da kamshi da tsarki da komai. To amma ya za a yi famin ka sun zo an yi maka wanka da komai, kahin a gama sa maka likafani duka sigarin nan ta bata shi? To kaga wannan lalan shi'ar ne, mu kiyaye jama'a. To yana daga ciki kuma abubuwan da suke kawo wato shaye-shaye, malamai suka ce shine mutum ka rasa yadda da kaddarar da Allah ya jarabce ka da ita. Misali a ce abu mara kyau, alhurubu min alwaqi. To shine kamar misali wasu suke cewa kamar misali mutum ya shiga wata matsala, wani yau a ce gashi shagon shi ya ƙone ko an yi mai banna, sai ka ja ce da Allah a bashi karaven ɗa 10. Saboda mi? Saboda in ba ya sha ba bai jin sauƙi, bai jin daidai, kai ta ya haukace.
Wani kuma ya ta gidan giya, ya yi ta shan giya, har masu sai da giyan ma sai sun ce mai, "Oga, da Allah a rage, bari ka dan huta." To kaga wanga duka kuskure ne. To yana daga ciki abubuwan da suke kawo, an ce kuma ko ɗalibai wayanda suke examen haka, masu bi dan bac ko brevet, sai ka ga yaro yana so ya kwana ya huta, amma sai hana kanshi, yana shan ƙwayoyin da za su hana shi kwana. Gaba ɗaya cikin dare bai kwana ba, kuma tun da safe, tun 7 heures ya kama hanya zuwa école. To kaga wannan yana kawo matsala ta ƙwaƙwalwa. Haka kuma wasu kuma sun ƙara tabbatar da cewa yana daga cikin abubuwan da suke kawo wato yawan shaye-shaye shine kaɗaita waje guda. Dan adam duk lokacin da ya zamanto kai kaɗai waje guda, ko da wani lokaci kai ɗai, baka son harakan kowa, da an yi ma magana, a kai ba so a ce ka ce kaza ko wani kaza, kai dai ka fi da son kana kai kaɗai. To in ba ka kiyaye ba, kana iya faɗa ma wayan ga matsaloli. To da haka jama'a musulmi, wayan ga su ne a taƙaice. Sannan kuma mu san cewa shi wato hita cikin wayan ga abubuwa abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi, amma ga wanda ya kyautata anniyyar shi. Sai ka ji mutum na ce maka, a ita sigari ba iya barinta, shi duk yadda ka so ka barta, da ka ji kamshinta abin zai jawo ka, wane ne wane ne. In har kana da niyyar ƙwarai kuma ka yi da ikhlasi, wallahi ran da ka bar sigarin ma, da ka zo ma nadama za ka yi ta yi, to ya an kai ka share duka shekaru kana wagga lalata? Sau diwa haka nan. Kenan ƴan uwa musulmi, yana wajaba a kanmu mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Ibnul Qayyim yana cewa lalle duk wanda ya zamina cewa kamar yana ganin cewa yana samun wahala wajen barin abubuwa na lalaci, bayan shi yana ganin cewa ya bar su tsakanin shi da Allah, ya ce to ya san wani abu, sau da yawa barin nan da kai, kai dai ka ce ka bari. Mu nahnu nahkum bi zawahir wallahu yatawalla sarair. Mu abubuwan da muka gani ga ido dan adam da shine za mu hukunci, Allah shi zai yi hukuncin abubuwan da suka bayyana da wanda suke da ɓoye. To dan haka wannan abubuwan sai yake cewa Allah zai nuna ma duniya shin wani da ya ce ya bar abikin nan da gaske ne ya bar shi. Ibn al-Qayyim ya ce wallahi in har da gaske ne ka bari, tun daga wannan rana ba za a taba ganin ka sha sigari ba, ko ka sha giya, ko ka sha ƙwaya, ko ka sha wiwi, duka wanga abubuwa ka bar su. Amma in dai har ya zamanto cewa ƙarya ne, zai bar shi na tsawon 'yan kwanaki, sai ka ji kuma ya ce kai, bar dai a ɗan dawo. In kai mai magana sai ya ce to ai ya rage bisa gada. To kaga shi taswif cikin tauba haramun ne, babu kyau. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu ga baki ɗayan mu akan faɗa mu wa'annan matsaloli. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما بقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم، وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم، ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا إذا حملنا على الأعناق وبلغت التراقي وقيل من راق، إليك يا ربنا يومئذ المساق. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.